Wata sabuwa yanzu-yanzun Zubairu Mai Sanƙo ya aika ma shugaban ƙasar Nijar zazzafan saƙo bayan wani rashin adalci da ya ga mahukunta sun yi a ƙasar, inda aka kama wani alƙali da laifin satan miliyoyin kuɗi, to amma kuma a ƙarshe aka yanke mishi hukuncin wata 6, wanda wannan abu ya jawo cece-kuce sosai a kafafen sada zumunta, inda mutane da dama suka fito suka ce lallai wannan hukuncin da aka yi ba a yi adalci ba, inda wasu suka ce lallai ƙila ana gani dan dai shi alƙali ne dalilin da ya sa kenan aka yi mishi wannan hukunci mai sauƙi, wanda kuma da dama irin wannan cin amanar ƙasa da mutane suke yi, kowa ya san cewar a ƙasashen waje wani ƙasar ma ana yanke mutum hukuncin kisa ne ta hanyar rataya, wani kuma hukuncin ɗaurin rai da rai. To amma sai ga shi a ƙasar Nijar an yi son zuciya, wannan bawan Allah da ya kamata a ce an yanke mishi hukunci mai tsauri sai aka yanke mishi hukunci mafi sauƙi, hukuncin wata 6, wanda kuma a ƙarshe da lauyansa ya tashi ya roƙi alƙali sai aka ce an dawo da shi wata 4, wanda wasu da dama suka fito suka ce lalle wannan alƙali ai da wannan hukunci gwanda ma kawai a ce an ƙyale shi, an tabbatar ba a hukunta shi ba. Amma idan har mutum yanzu zai saci irin wannan kuɗi a ce lalle hukuncin shi wata 6 ne, to mutane da dama za su koma ɓarayi in dai haka ake yin hukuncin. Sai dai kuma da jama'a da dama ai su sun riga sun san gaskiya cewar wannan hukunci da aka yi kawai hukunci ne na je ka na yi ka, domin dai kar a ce kawai ba hukunta shi ne ba. To irin wannan babban matsalar kuma kowace ƙasa dama ana iya samun ta, inda za ka ga mahukunta ga abin da ya kamata a ce lalle sun yi idan mutum ya aikata laifi, sai ka ga kuma ba za su yi wannan abun ba. Ni na tabbatar yanzu wa'innan kuɗaɗe da wannan azzalumi ya sata, da na tabbatar da a ce ko da ƙasar tamu Najeriya ne ko kuma a wata ƙasa ne ya yi irin wannan sata, to lalle hukuncin da za a yi masa sai ya da ya san cewar haka za ta faru da shi, to shi ma bai wannan satar ba. Domin idan ba ku manta ba, a kwanan nan ƙasar nan tamu Najeriya akwai wanda aka kama da irin wannan cin amanar ƙasa, wanda kuma a ƙarshe sai da aka yanke mishi hukuncin shekaru 75, wanda kuma kowa san cewar lalle an yanke mishi hukunci mai tsauri ne, wanda kuma duk wanda yanzu aka bashi amana a cikin gwamnati kaga ba zai yarda ya irin wannan satar kuɗi ba. Sannan kuma duk wanda aka bashi amana yanzu kamar irin manyan kamfuna na su Dangote ko kamfanin BUA, to kaga shi ma ba zai yarda ya irin wannan cin amanar ba, domin ya san cewar lallai idan an kama shi da irin wannan laifi to za a yanke mishi mummunan hukunci, wanda kuma ko da ya saci wannan kuɗi sai dai 'ya'yan shi da jikokin shi da 'yan uwansa ci wannan kuɗi, shi dai ba zai ci shi ba. Tunda dai kaga duk wanda ka ce yanzu an ɗaure shi shekaru 75, ko da ka kaddara matashi ne ɗan shekaru 30, kaga lokacin da zai fito daga gidan yari ya kai kimanin shekaru 105 kenan. To barantana wannan bawan Allah wanda aka yanke mishi wannan hukunci akalla ya kai shekaru 60, to kaga idan aka haɗa shekaru 60 da kuma shekaru 70, kaga zai kama kusan shekaru 120 da wani abu kenan. To kaga wanda idan ya tafi gidan yari kaga har abada ba zai dawo ba. Kaga a zahiri an yanke mai hukuncin ɗaurin rai da rai ne, amma kuma ba a gaya mashi ba, sai aka ce mashi shekaru. Wataƙila kuma wannan kuɗi da ake tunanin za zalunci gwamnati, to idan an ci sa'a an ƙwato wannan kuɗi gaba ɗaya, wataƙila alƙali zai iya rage wa'innan shekaru, tunda dama dalilin da yasa aka yi mishi wancan hukunci saboda wancan sata da ya yi. In kuma ba a samu nasarar ƙwato wannan kuɗi ba, kaga zai iya dawwama a gidan yari. Duk da dai da dama za ka ga irin wa'innan maciya amana wani lokaci ko da wata gwamnatin ta hau ta kama su ta musu wannan mummunan ɗauri, to idan ta sauka za ka ga wata gwamnati idan ta hau kuma a ƙarshe za ka ga ta fito ta musu afuwa, wanda kuma a ƙarshe duk wannan abin da suka ci sun riga sun ci banza. Domin mafi yawanci za ka ga mu yanzu musamman a ƙasar nan tamu Najeriya, mafi yawanci za ka ga wanda suke jam'iyya mai mulki ko da ka kaddara sun ci irin wannan amana na ƙasa, to mafi yawanci za ka ga in dai suna shiri da mai mulki a ƙasar nan, to da matuƙar wahala kaga an kama su an yanke musu wancan mummunan hukuncin. Kuma ko da an kama su za ka ga hukuncin za a yi musu lalle su ma hukunci ne mai sauƙi. Shi kanshi yanzu wannan alƙalin ɗan ƙasar Nijar da mutane suke ganin cewa lalle an mishi wannan ɗaurin je ka nayika, to lalle kila yana da alaƙa mai ƙarfi da gwamnati ne, ina ganin har yanzu shi yasa kila aka yi mishi irin wannan ɗaurin. Amma kuma ka kaddara in bai da alaƙa da gwamnati, wannan ɗaurin an yi shi ne a bisa son zuciya, to a ƙarshe ka ga mahukunta su da kansu za su cewa lallai ba su yadda ba, wanda kuma dole a sake hukunci, domin kowa san cewa ɗaurin da aka yi ma wannan bawan Allah lalle ya yi kaɗan, in dai wata 6 ne, kamar kwana 6 ne dan zai yi ya gama ya fito kuma ya ci gaba da rayuwarsa. To kaga idan haka ne, sauran wanda suke da madafun iko a halin yanzu za su gaba cin amanar ƙasa, tunda sun san cewa misali duk ɓarnar da suka yi ba wani hukunci za a yanke musu mai tsauri ba. Tunda kuna gani a halin yanzu ma mutum ya yi Laifi ana yanke mishi mummunan hukunci wanda zai gajiyar da shi. To amma kuna ganin masu laifin kullum fa suna karuwa ne, ba fa raguwa suke ba. To barantana a ce mutum ya tabbatar da cewa in yayi laifi za a yanke mishi ƙaramin hukunci, to kaga an bashi dama wanda zai ci gaba da aikin barna ba dare ba rana, kuma babu ranar da zai bari. Sannan kuma magana ta biyu, kamar yadda shi Uzairu Mai Sanƙo ya faɗa, ya ce lalle akwai wani bawan Allah wanda yake ɗan talakawa, wanda kuma wata hayaniya ta haɗa su da wata diyar masu kuɗi, wanda kuma har ya tafi masallaci ma zai sallah, ita wannan 'yar masu kuɗi ta ɗauki wuƙa ta caka masa, wanda kuma lallai ya ce wannan bawan Allah har yanzu babu wani mataki da aka ɗauka akan wannan diyar masu kuɗi. Inda ya ce yanzu wannan abin da ya faru, ka kaddara inda ce shi ɗan talaka ne ya ɗauki wuƙa ya cika ma wannan 'yar masu kuɗi, to na tabbatar idan ya tafi gidan yari, in ba sa'a ba, har abada ba zai sake fitowa ba akan wannan laifin da ake zargin ya aikata. To amma da ke ita wannan 'yar masu kuɗi ne wanda ake hangen 'yar gidan tsohon wani minista ne, sai da ta cika mishi wannan wuƙa, shikenan har yanzu babu wani mataki da aka ɗauka. To mu dai yanzu ka kaddara idan a ce irin nan ƙasar tamu Najeriya ne, akwai hukumomi na kare haƙƙin ɗan adam wanda lalle in dai sun ji irin wannan abun ba sa bari, lalle za su tsaya su bin diddigi, kuma kowanne ne kai bakin gwargwado in Allah ya so da sai an san yadda aka yi aka hukunta ka. Domin yanzu mu a ƙasar nan tamu Najeriya, in bacin wannan hukumomi na kare haƙƙin ɗan adam, to wasu abubuwan da dama lalle ba su taɓa tafiya daidai ba. Domin a Najeriya ne za ka ga akwai kotu, akwai 'yan sanda, akwai wajajen masu unguwanni da sauran hukumomi, amma za ga mutane sun tsallake su sun tafi wajen hukumomi na kare haƙƙin ɗan adam, domin za ga su can ko kwandala ba za su karɓa a hannunka ba. Sannan kuma duk irin zaluncin da aka yi ma za su tsayin daka lallai su tabbatar da cewa sun karɓo maka haƙƙinka. Amma idan ka tafi kotu kai tsaye, na farko kai za ka ɗauki lauya ka biya shi, kai za ka yi hidimar abincin kanka da kanka, sannan kuma kai za ka yi ɗawainiyar 'yan sanda, abubuwa da dama wanda za su iya bujuro maka, wanda a ƙarshe da dama za ga mutane idan an musu irin wannan cuta, saboda irin wannan ɗawainiyar shari'an, za a ga sun ce kawai sun riga sun yafe. To amma da ke hukumomin kare haƙƙin ɗan adam yanzu suna taimakon jama'a sosai a ƙasar nan tamu Najeriya, da inda aka irin wannan zaluncin, in Allah ya so yarda, ko ba gansu ido da ido ba, ka fito a kafafen sada zumunta ka saki wannan faifan bidiyo, jama'a za ka ga sun yi sharing, kuma har wannan sako ya je gare su. Kuma a ƙarshe in ka ga wannan sako ya je gare su, za su tsaya su ci kwakwalan bincike su gano inda kake, kuma in suka zo suka yi maka tambayoyi, lallai ka tabbatar kana da cikakken shaida, to za su tsaya su bincike. In Allah da duk wanda ya zalunce ka sai an karɓo maka haƙƙinka. Yanzu ka duba ka gani hukumomi na kare haƙƙin ɗan adam, Brekete Family, kuna gani yanzu wadda dama wani lokaci za a je kotu ne a shari'a, amma kuma za a ga an yi shari'a ce ta zalunci wadda ba daidai ba. A ƙarshe za a ga an ɗauko shari'an an dawo da shi nan, wanda kuma a ƙarshe za a ga ya je ya yi bincike, wanda kuma a ƙarshe za a gano gaskiya. Tunda da dama yanzu kamar yadda muke gaya muku, akwai gurɓatattun 'yan sanda, akwai kuma gurɓatattun alƙalai, akwai lauyoyi gurɓatattu, wanda za ka ko da lokaci ana haɗa baki da su kwata-kwata ga yadda gaskiya take, amma sai a murɗe wannan gaskiya a sa ƙarya a ciki, ƙiri da muzu a cuci mai ƙaramin ƙarfi. Abin da ke faruwa kenan. Kuma irin wannan zaluncin da ake yi, kamar yadda Mai Sanƙo ya faɗa, lallai shi ke ƙara haifar da fitintunu a ƙasa da ta'addanci kala-kala daban-daban. Domin yanzu duk wanda ka zalunce shi, lalle baka bashi haƙƙinsa ba, to kullum fa yana nan yana fakonka, yana tunanin shin wata hanya ne zai bi ya rama wannan zaluncin da aka yi masa. Na farko tun da ya san yanzu in ya je kotu bai da kuɗin da zai iya ɗaukar lauya, to a ƙarshe kaga shi ke sa mutum ya ɗauki makami ya buga ma ɗan uwansa, wanda kuma duk wanda ya ɗauki makami ya buga ma ɗan uwansa, ko rauni ya masa, ba wai mutuwa ya ba, kaga ba ƙaramin jikata shi ba, wanda kuma a ƙarshe ko an kama shi, kama shi bai da wani amfani. Amma ko da lokaci idan aka ce lalle 'yan sanda sun gyara wajen aikin su, ya alƙali sun gyara wajen aikin su, lauyoyi sun gyara wajen aikin su, to in Allah ya soya da ɓangaren shari'a in dai ya gyare daidai, to ina ganin duka al'umma za su gyaru. Duk wani zalunci da mutum yake, ya san cewa fa in an kawo shi wannan guri ba za a taɓa mashi sassauci ba, za a hukunta shi daidai da abin da ya aikata. To kaga mutanen mu za su dinga ƙoƙari su dinga kiyayewa. To amma mafi yawanci za ka ga yanzu lalle idan mutum na da ido a cikin gwamnati, ga shi aikin barna dumu dumu, an san abin da ya ba daidai ne ba, amma kuma sai a tafi kotu, ga shaida ga komai, amma kuma sai a dinga wasa da hankali, a dinga daga shari'a. Yanzu na ƙasar nan tamu Najeriya ne sai ga an fara shari'a sai a shekara 10 ko shekaru 20 ana shari'a, sai ka rasa shin idan an je kotun ma me ake karantawa, wanda kuma shari'an da ya kamata a ce an ɗauke ta duka in ta daɗe shekara 1 ne ko shekara 2 an yi an gama, amma kuma sai ga a ƙarshe wanda suke shari'an nan wasu ma daga cikin su har su zo su mutu, shikenan daga haka sai ga wannan shari'a ta lalace. To shi yasa da dama kake ganin yanzu mutane lalle an zalunce su, su suke da gaskiya, suna da shaida, suna da komai, amma za ga ba za su iya tunkara kotu su je su kai ƙara ba, sai dai su ce kawai sun bari da Allah saboda wahalar da ke bi. Wanda kuma a ƙarshe yanzu idan ka je ka kai ƙara kana bin miliyan 1, in kuka fara shari'a a ƙarshe sai ya kashe miliyan 5, wannan miliyan 1 bata fita ba. To kaga ba cinya ba kafar baya. To a ƙarshe kaga da ka je ka ƙara wacce asarar, kwanda ka haƙura, kaga shi ne fi. Shi yasa kuma mutanen mu da dama ɗin suke haƙura saboda gudun ƙarin wahala kan wahala. An zalunce kuma ka ji a bi maka haƙƙinka, can ma inda za a bi maka haƙƙin, can ma an ƙara zaluntar ka, kaga zalunci ya zama bi kenan. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai like. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa Nigerian, ina so a yi partagen wannan bidiyon kuma a yi liking, hakan yana sa duk bidiyo muka azo za ka yi saurin ganin shi. Yan uwa, yau bidiyo ne wanda za mu yi, wanda za mu kalubalanta hukuma akan wasu matsaloli da muke gani wanda muke nema a gyara. Ba mu iya mu ce komi, mu dai abin da muka nema ga hukuma a gyara. Muna tare da su yau da gobe da jibi, muna tare da su, amma irin waɗannan matsalolin ko gobe in sun taso za mu hitowa mu nuna ma hukuma na a gyara. Idan kun binciki maganar da minista na shari'a ya yi, akwai wani bawa Allah da aka ce ya saci kuɗi wajen miliyan 240 da wani abu za su kamawa. Aka ce an ba shi wata 6 da wata 2 kuma na susi. To jama'a yan uwa, saboda yana da halakar shari'a ko kuma saboda yana wani malamin shari'a. To jama'a, dan Allah don annabi, ya kamata a rinka wa 'yan ƙasa adalci. A bayan wannan bidiyon akwai bidiyon wata yarinya da na gani da wani wasu HDN biyu, wata yarinya da aka ce ta daka wani. Na ga bidiyon yadda ni gani rubuce, idan haka ne, ina magana akan wadda ni gan shi, idan haka ne to muna nema ga hukumomi na shari'a, da Allah da annabi su rinka yin adalci. Ba mun ce ba su da adalci ba dai, amma muna nema a ƙara gyarawa ga yadda yake. Wadda aka ce ta nuna wani lauyin hwata kamar yadda ya zo rubuce, tana faɗa da wannan bawan Allah, mace ce shi namiji ne, har ta je zai sallah ta je ta caka mai yuka, yayi kuwa ce a bashi hannu, aka zo aka bashi hannu aka raba shi da ita. Bawan Allah shine aka ce ya hiddo magana ya ce to don Allah don annabi, shi dai dan talaka ne, ita ana ganin ɗiyar wani tsohon minista ce, shi dan talaka ne, yana nema ga hukumomin shari'a don Allah don annabi inda suna nema a nema mashi haƙƙin shi. To sai in ga cewa nan ne muka son mu yi magana akan waɗannan abubuwan biyu. Kada a ce a mai da ƙasa kashin dankali, a ce ko da yaushe talaka shine a ƙasa mai kuɗi yana sama, ko kuma a ce ko da yaushe wanda bai da gata shi a ƙasa mai gata yana sama. Kada ku manta da hukumomi da bayan 26 juin da ta wuce, duk taron nan da kuka gani ana yi a Niger, dahihi dahihi nan da aka hito ana baku goyon baya, wallahi ba 'yan masu kuɗi bane, 'ya'yan talakawa ne wa'annan da kuka ganin, wa'annan da ba su da gata, 'ya'yan talakawa, wallahi billahi suna suka hito suka yi wannan goyon bayan. Su ne suka ba da goyon bayan ku saboda kariyar wannan hukumar taku. To muna tsammanin cewa a halin yanzu da Allah ka ku saman iko, kuma ya kamata a ce a idan ana tahiya a zanyi ana waiwayen baya, ko an tashi wani abu ya kamata a tsaya a tuna na talaka shi ma irin jan ƙoƙarin da ya ba da. Ku dibi talakawa su ga hada dala 2 dala 20 20 kinsu suna basuwa na taimakon ƙasarsu. Allah shi musu albarka. Wannan duka soyayya ce ta ƙasa. To abinda talaka ga so guda ne, kamar yadda hukumomi Allah ya muku albarka kuka ɗauki engagement wajen abinci, kowa ya gani alhamdulillahi kun yi aikin ku nan wannan waje, kuma dole mu haɗi kullum muna gai. To yanzu bayan haka nan wajen tsaro muna gani alhamdulillahi kuna bakin ƙoƙarin ku. Duk wani wanda ka ji yayi magana akan cewa babu tsaro a Nijar bai san harkar tsaro bane, kuma bai san superficial kin Nijar bane. Kenan wannan wajen biyu muna gaida kuma muna jinjina muku, kuma Allah shi muku albarka, Allah ubangiji ya ƙara muku ƙarfin gwiwa. Wani waje ne ke da saura? Wannan wajen ne na shari'a. Shine muke so don Allah gwamnati ta sa gyara, gwamnati a sa gyara, hukumomi na shari'a kuma don Allah don Annabi ku yi haƙuri, ku ji tsoron Allah. Wanda yake ganin shi kai ne ya san da yana yin ba daidai ba, to don Allah don Annabi a gyara. Ba yanda za a yi ƙasa ta ci gaba babu tsaye shari'a. Idan ya zan in dan mai kuɗi yayi abu, shi dan mai kuɗi ne shari'a ba ta san shi ba, bai san shari'a ba kwata-kwata, sai dan talaka ne in yayi abu an san shi, shari'a ta haushi. Wannan abin gaskiya idan aka yi haka nan, mu talaka za mu ga ba a yi mana adalci ba. Za mu ga kuma abubuwan da muka yi baya da su, irin gudunmuwar da muka bada baya, an yi saurin manta da ita. Kenan saboda haka muke kira ga hukumomi, waɗannan abubuwan da ke ta faruwa ya kamata a ciwo kanunsu tun da nesa. Talaka ya gani ƙasa wajen shari'a, ya gani cewa da shi ɗan mai kuɗi wajen shari'a daidai suke. Dole ala tilas sai an tsaye da shari'a ko ƙasa za ta iya ta ci gaba. Saboda duk wasu abubuwa da kuke ganin suna faruwa, wallahi rashin tsayayyen shari'a na. Dan mai kuɗi ya ce cikin ƙasa zai yi abin da ya ga dama. Yanzu ba mulkin siyasa muke ba. Kenan ya kamata hukumomi na soja ku ɗauki shari'a ku amme ku da kanku. Malamai na shari'a wanda kuka ga bai yi maku daidai ba, kuna da hurumin da za ku canza shi in akwai dama, in akwai ayar ta bada a canza shi, a canza shi. Magana ta gaskiya. Amma kada ku bari a taka a rinka yin mirɗiya kuna kallo. Kada ku bari ana hawan talaka ana dannan shi saboda bai da gata.
Wannan abin gaskiya ki Allah ba zai kai mu gaba ba. Shine muke kira, kuma mu nema na muka yi. Kuma wannan magana, idan Allah ya sa akwai lahi cikin ta, ina neman gawara ga wanda ta walahi. Amma gaskiya, magana ta gaskiya, muna neman gyara wannan wajen. Salamu alaikum.
Don Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.